Za mu shiga cikin mukaddimar littafin wanda ya dace da yammaci na 27 ne ko ga watan biyu shekara ta 1999, dan buɗe darasinmu na farko a wannan masallaci mai albarka a nan titin Ungogoro a nan kanan mu ta Dabo, dan buɗe darasinmu na farko a cikin littafin Riyadus Salihin. Littafin Riyadus Salihin littafi ne wallafar shehun malami al-Imam al-Allama Abu Zakariya Muhyiddin Yahaya ibn Sharaf an-Nawawi, ɗaya daga cikin manyan malamai da suka yi fice a fagen ilimi daban-daban kamar ilimin hadisi, ilimin tafsiri, ilimin fikihu da sauran ɓangarorin ilimi na addinin musulunci. Wannan bawan Allah an haife shi hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam na da shekara 631, wato bayan hijiran manzon sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, a wani gari da ake kira Hauran, kudu da birnin Damascus, can ƙasar Syria a yau. Kamar yadda na faɗa, ya yi fice a fagen ilimi daban-daban, kuma ya yi wallafa a littattafai daban-daban. Kaɗan daga cikin littattafansa akwai sharhin da yawa littafin Sahihu Muslim na Imam Nawawi. Baya da haka akwai littafin Al-Majmu', sharhi na littafin Al-Muhazzab, wanda yake kunshe da bayanai kan fiqhu a cikin mazhabar Imam Shafi'i da sauran mazhabobi na malaman sunna, kamar littafin Rawdatul Talibin, kamar littafin Riyadus Salihin, kamar kuma littafin Al-Arba'un An-Nawawiyya, wato littafin Arba'un Hadith, kamar kuma littafin At-Tibyan fi Adabi Hamalatul Qur'an. Wato yayi fice a fagen ilimi daban-daban kamar yadda littattafansa suka nuna. Ubangiji ta'ala ya karɓi rayuwar Imamun Nawawi hijira ta 676 daidai. A wannan lokaci duka duka shekarunsa a duniya ba su wuce 45 ba. Allah ta'ala ya albarkaci rayuwarsa ta hanyar ilimi mai albarka. To wannan ɗaya ne daga cikin littattafansa. Littafin Riyadus Salihin littafi ne da ya ƙunshi hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a babuka na koyar da mu'amala, a babuka na koyar da halayya, dan tace halayen mutane daga mummunan hali zuwa ga kyakkyawan hali. Mummunan hali kamar rowa, kishiyarsa kyauta, kamar tsoro, kishiyarsa jaruntaka, kamar riya, kishiyarsa ikhlasi, kamar ayyuka na sako, kishiyarsu tuba da ayyukan da'a. Imam Nawawi ya wallafa wannan littafi ne don saboda waɗannan babuka.